Kun kuɗa shi wuta za a yi. Ka san waye? Shine Abu Sufyan ibn Harb. Shi kadai. Shi ma an ce sadda Annabi yana sallah ƙofar gida, sai su Asi ɗan Wa'il, su Abajal, su Shajjaru suka ce ai ya ce najasa ba ta sallah, ku gangara kwari, wata taguwa ta haihu ta mutu, ba a san ma ta mutu ba, ka san ci suke ma mushen, to ba san ta mutu ba, kwana 3 duk ta ɗoyi, da ka taɓa ta sai ta fashe. Sai suka ce a je a ɗauko mayafa a ɗora masa, in yana sallah in mayafar ta taɓa shi ai sallah ta rushe. Asi ɗan Wali je ya ɗauko mayafar da tsutsa duk tana zuba, Annabi ya sujjada ka sai ɗora masa ana. Sai ga Jibril, Allah ya ce ana ɗora ma najasa ta koma tsarki da tsarkin jikinka. Ya Allah ya ce ci gaba da sallah kamar karɓa.
Gaskiya ne.
Shi annabin najasa ta ba shi tsarki take koma. Ba su sani ba. Ka ji ba? Aka rasa wanda zai taɓa Annabi, kuma gashi ya sujjada. Ga sabai sun zo, ga kafirai da makamai, sun ce ma ga mai ɗauke masu. Juwairiya ta ce Fadima, Fadima yaƙi leƙa waje. Su Abaja sun taru, su Abu Sufyan, duk wani kafirin Maka ya taru da makamai, sun ɗora masa, sun ce sun ga mai ɗauke ma. Fadima ta leƙo ta ce Allah ya tsine muku albarka. Ka san ba ta tsoron su ita. La'anannu munafukan banza, munafukan wofi. Suka ce ke wannan yarinyar. Abaja ne ballo itace, mu zaki zaga ito, sai Abu Sufyan ya riƙe isha ta baya. Yace shi annabin mun ji yana cewa in ana so Allah ya saukar da bala'i a taɓa wannan yarinyar, to mu ƙyale ta, shi mai mutum da shi nan da kan bala'in ba zai zo ba. Ka ji wani shashanci.